Salamu alaikum. An kashe sanannen lauya Gilles Sistak a babban birnin Maputo na ƙasar Mozambique. A Kenya, shugaba Uhuru Kenyatta ya cinnawa tulin hauren giwaye wuta domin kalubalantar fasakaurin hauren giwaye da ya zama ruwan dare.
That's why we are setting it on fire.
A Masar fa akalla mutane 16 ne suka samu raunuka biyu bayan wata gobara a wani ɗakin taro da ke arewa maso gabashin birnin Alkahira. Ƙasar Habasha ta bunƙasa girman tashar saukar jirginta domin ƙara adadin fasinjojin da ke tafiya ta wannan tasha. A ƙarshe, mawaka daga gabashin Afirka na amfani da waƙe-waƙe domin kira da jama'a su kiyaye namun daji. Salamu alaikum.